اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka, dare na Litinin 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da biyu, biyu ko ɗaya, 1 ga watan Maris, ga watan Afrilu, miladiya yi wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 24 in tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Jiya in ba a manta ba mun kwana a ƙarshen aya ta 278. Za mu tashi a 77. Yau za mu tashi a farkon aya ta 278 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mala ya ce, wa fi ma ya'ati, daga cikin abin da yake zuwa akwai khitabun lil mu'minin, wato Allah zai yi magana wa mu'minai fi ta'alimihim, domin ya karantar da su ko ya sanar da su kaifa yatakhallasuna min uqudi riba, wace hanya za su bi domin su kaucewa ƙulla ciniki ta hanyar riba, su kaucewa shigar riba a cikin dukiyarsu, allati irtabatu biha qabla an-nahy, wadda da can suke cuɗanya da ita tun kafin Allah ya saukar da ayar da ta hana musu cin riba. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wadharu ay utruku, ku bar ma baqiya min riba, duk abinda yayi saura na riba. Bi ma'ana anan ana magana ne akan waɗansu mutane guda biyu ko waɗansu ƙabilu guda biyu ko wasu al'umma guda biyu waɗanda da suke ƙulla kasuwanci a cikin jahiliya. Sun ƙulla kasuwanci, to a cikin wannan kasuwancin akwai harkar riba a ciki, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo da Imam al-Qurtubi suka kawo a cikin tafasir nasu cewa akwai wasu mutane wanda ake ce ma Amru ibn Umair daga cikin Banu Thaqif, sannan akwai Banu Mughira waɗanda sun kulla ciniki na riba. To lokacin da musulunci ya zo sai suka shiga musulunci. Wannan cinikin da suka kulla, sun kulla shi ne tun gabanin musulunci ya zo. To a cikin cinikin akwai riba, kamar yadda muka bayani na riba a jiya. To yanzu musulunci ya zo kuma sun anshi musulunci. To tunda sun anshi musulunci, kina ya zama dole duk abin da ya zamanto musuluncin nan ya haramta, dole ne za su bar shi. Saboda ayar da muka wuce a can baya da Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kaffa, ya kun da suka yi imani, in za ku shiga musulunci to ku shiga musulunci ne baki ɗaya. To tunda sun shiga musulunci kuma akwai yarjejeniya ta cinikin da suka kulla, a cikin wannan cinikin akwai riba a ciki. To shin yanzu ya za su yi? Amso riba su za su yi, su amso cinikinsu da kuɗin da suka ɗaura na riba, ko barin shi za su yi? Ba su sani ba. To sai suka aiko saƙo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da cewa ga abin da ke faruwa tsakaninsu. To lokacin ne sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun suka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya min riba, duk abin da ya saura na riba a cikin dukiyarku ku bar shi. Kenan yanzu wannan cinikin da aka kulla, in za ku amsa sai ku amso dukiyarku, amma abin da ya hau sama na riba shi ba za a karɓe shi ba. Shine wa dharu ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance kuna da imani, ma'ana kun gasgata a cikin imaninku. Fa inna min sha'anil mu'min, domin yana daga cikin sha'ani na mumini, imtithalu amrillahi, ƙoƙari wajen bin duk abin da Allah ta'ala ya umurce shi ta'ala. Ai bi ma'ana da Allah ya ce utruku ma sharattu ma shurittum, ku bar duk abin da aka sharɗanta muku na cewa ku bari, ku bari daga wa alal nasu akan mutane, tarkan kulliyan, ku bar shi ne bari ga baki ɗaya. Kenan tunda Allah ya ce ku bari, kar ku an so wannan riban.
Me ya kamata a yi kenan? Sai a baro wannan riban, ku amso dukiyarku. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata abin da Allah ya umurce ku ba na barin wannan abin da yake na riba, in ba ku bari ba, kuka ki amso shi, kuka je kuka karɓo, to fa'azanu, Allah yana sanar da ku, yana ba ku izini, yana gaya muku ku shirya, bi harbin minallahi, cewa akwai yaƙi daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala, tsakaninku da Allah za ku yaƙi. Kenan ko ku bari kar ku amso wannan riban, ko ku amso riba amma ku tabbatar da cewa kun haɗa, kun shirya yaƙi tsakaninku ne da Allah maɗaukakin sarki, wa rasulihi, da kuma yaƙi da manzansa. Lakum, gare ku, fihi, a cikin wannan akwai tahdidun shadidin, wato akwai gargaɗi mai tsanani, liman lam yatamathal li amrillahi, ga dukkanin wanda bai bi umarnin Allah ba, id, domin la qibala lahu, bai da abin da zai fuskanta face bi harbin min Allah, face yaƙi daga wajen Allah, wa rasulihi, da manzansa. Wa in tubtum, Allah ce in kuka tuba, raja'atum, kuka dawo, anhu, daga wannan karɓar riba, kuka daina karɓa, to falakum ru'usu amwalikum, yanzu abin da yake na asalin dukiyarku, kamar yadda muka yi bayani jiya, dukiyarku ta asali sai ku karɓi abin ku, ita babu laifi. Kenan abin da yayi saura na dukiya wanda kuka kulla ciniki tsakaninku da mutane, amma da kuka kulla cinikin kun ɗaura riba, to yanzu tunda Allah ya ce ku bar riban, yanzu sai ku je ku amso dukiyarku, abin da yake na asali akan dukiyar. Wanda yake na riba ne shi kuma sai a bar shi ka a karɓa. Shine falakum ru'usu amwalikum, to kuna da ainihin uwa ta dukiyarku, la tazlimuna, ku ba za a zalunce ku ba, wala tuzlamuna, ba ku zalunci kuma ba a zaluntar ku. Kenan tunda inda Ubangiji ta'ala ya gara ma sai a ce hatta dukiyar tunda ta cuɗanya da riba duk yanzu ta lalace. To amma sai Allah ya ce a'a, riba ita kadai ku barta ta ku karɓa, amma asalin dukiyar taku, wannan uwar dukiyar, ku amso abin ku naku ne. Sai Allah ya ce wa in kana, in ko al'amarin ya abku ne, zu usratin, ga wani lokaci ko ga wasu mutane wanda suke cikin kunci, fa nadhiratun, sai ku jinkirta musu, ila maisara, har zuwa lokacin da suka shiga suka samu sauƙi, ko ila maisura, har zuwa lokacin da suka samu sauƙi, bi fatihi sini wa quri'a bi dammiha, wato ana cewa maisara ko kuma a ce ila maisura, yani waqtun maisara, lokaci wanda yake mutane masu sauƙi. Kun kulla ciniki da mutane, a cikin cinikin akwai harkar riba. Yanzu Ubangiji ta'ala ya ce ku bar riba, ku amso dukiyanku. To amma wanda za ku amso dukiyar kuma ta ku gare su suna cikin wani yanayi, yalla dukiyar duk ta lalace, kuma ku yanzu dukiyar ku ke so. To sai Allah ya ce ku jinkirta musu har zuwa lokacin da suka samu sauƙaƙi, suka samu sauƙi, ma'ana suka fita daga cikin wannan kuncin, sai ku amshi dukiyarku. Wa an tasaddaqu, amma da za ku yi alkhairi, ku yi sadaka da ita, khairul lakum, haka shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum mu'minin, in har kuna da imani, annahu, cewa khairun, haka alkhairi ne, fa fa'aluhu, sai ku aikata. Fil hadith, ya zo a cikin hadisi, man inzara mu'siran, duk wanda ya jinkirta ma wanda ke cikin kunci. Kana biyan mutum bashi, yanzu ya shiga cikin kunci, sai ka jinkirta mai. To duk wanda ya haka, aw wada anhu, ko kuma bashin ma gaba ɗaya ya ce ya yafe mutum. Kana biyan mutum bashi, sai ka ga yana cikin kunci, kuma ga lokacin da ya kamata ya biya bashin yayi, to sai ka jinkirta mai har zuwa wani lokaci. Ko kuma ma sai ka ga talaucin yayi mai katutu, yanzu baka san yaushe ma zai fita daga cikin talaucin ba, ballantana har ya biya ka bashin ka, to sai ka yafe mai. Shine awwada anhu, ko ya yafe mai bashin. To sai manzo Allah ya ce adallahu Allahu yawmal qiyamati, duk wanda yayi wannan, Ubangiji ta'ala zai lulluɓe shi a ranar alkiyama cikin inuwa wadda take la zilla illa zilluhu, wadda babu inuwa a ranar alkiyama sai inuwar Allah, wato inuwar al'arshi. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya fitar da shi. Ta inganta an samu wani bawan Allah wanda yake ɗan kasuwa ne. Shi wannan mutumin ɗan kasuwan yana kasuwanci kuma yana hada-hada tsakanin shi da mutane. To amma mutum ne wanda babu wani aiki da yake yi na addini a matsayin musulmi, a ce gashi an same shi yana zakka ko yana sallah ko yana Wasu abubuwa dai na mutanen wanda za su nuna musuluncin mutum kai tsaye. To amma a cikin kasuwancin shi sai zamanto mutum ne mai rangwame, mutum ne mai rangwame, bai tsanantawa. Mutane na zuwa wajen shi su amshi bashi, su amshi kaya bashi, rage abin nan naka, su amshi bashi a wajen shi. To yana da yara 'yan gida waɗanda yake aikawa idan lokacin karɓar bashi ya yi, sai ya aika su ya musu sitan mutanen da za su je wajensu su amso mai kuɗin shi daga wajensu. To waɗannan mutanen, waɗannan 'yan gidan nashi, duk idan ya tura su wajen karɓar bashin, sai ya ce musu, duk wanda kun ka samu abin da ya baku ka amso min, dukiya dai ta wace ko, to duk abin da mutum ya na ya baku ku amso, wanda kuka samu cikin kunci ku jinkirta mai, kar ku matsa mai ku ce dole sai ya ba da. Wanda ma ku ga bai da abin da zai bayarwa, ku bar shi, ku yahe mai. Muna fatan Allah ta'ala ya yahe mana, ya tausaya mana ranar alkiyama. Haka yake yi. Yanzu Ubangiji ta'ala sai ya kaddare shi da wafati, sai ya mutu. Yanzu da ya mutu, sai Allah na tambaye shi, yanzu kai a duniya wani aiki ne kai na addini, ko wani aiki ne kai wanda kake tsammanin dalilin wannan aikin in yafe maka in saka aljanna? Sai ce Allah shi babu wani aiki da yi. Dan ƙasar ɗan adam idan ya ga azaba, to sai ya manta da duk wani aikin alheri da ya taɓa yi. In ya ga in mutu ya ga maci, komi memoir kishi shahiwa take yi. Da ya shiga tashi hankali sai memoir ta shahi, dan da ya mutu ya riga ya rikice. To haka wannan bawa Allah sai ce wa Allah shi babu wani aiki da yi. Ubangiji ta Allah ya ce mai, a'a, tuna dai, tuna dai, ya yiwu akwai wani aiki da kai. Ya ce shi babu wani aiki da yi. Ubangiji ta'ala ya ce ku jinkirta mai, a bar ya tuna dai. Yana nan sai ya ce to shi dai kamar yadda Ubangiji ta'ala ya sani, shi kasuwanci yake yi. A cikin kasuwancin nan kuma ga yanda yake yi, mutane na amsar bashi a hannunsa. Idan mutane suka amsi bashi a hannunsa, yana da yara 'yan gida wanda yake turawa domin amso mai bashin shi. To idan suka tai wurin amso wannan bashin, abin da yake gaya musu, wanda suka samu abu a gare shi su amso, wanda ba su samu ba su jinkirta mai, wanda yake cikin talauci su yahe mai, domin fatar gobe alkiyama Ubangiji ta'ala ya yafe muna. Allah ta'ala ya ce to wannan yafiyar mu ne muka fi cancanta da ita ba kai ba, don haka je ka an yafe maka. An gane ko? Kaga a cikin wannan kissa akwai me? Akwai faɗakarwa, akwai karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke cikin ƙasa, ku kuma sai wanda yake sama ya tausaya muku. Yani ku tausaya wa bayan Allah, ku kuma Allah mai tausayi sai ya tausaya muku. Da haka duk mutumin da ya kuntata ma ɗan uwan shi, wai dan kuna kasuwanci da mutum, kai Allah ya yalwata ma da kasuwanci, mutum ya karɓi bashi hannunka, ya sa maka ga lokacin da zai biyan ka, lokacin ya zo, Ubangiji ta'ala bai kaddari cewa ya samu abin da zai biya ba, sai ka mace shi har ka ɗauki wata hanya ta amshe mai wata ƙaddara shi don saboda kai kana da dukiya. To ka jira abin da Allah zai yi da kai, ka jira yadda Allah zai yi da kai. Matuƙar ba ya zamanto shi wanda ya ɗauki bashin naka ko wanda ya ɗauki bashin kayanka ba, ƙeta ce ya yi maka, mugunta ce ya yi, da gangan ne ya ƙi biyan ka bashinka, ko da gangan ne ya ƙi maida ma kayanka alhali yana da su, to wannan kuma wani abu ne daban, wani abu ne daban. Amma wanda ka zo ka tarar yana kasuwanci, yana yi, abin da ya ƙi samuwa, abin da ya ƙi zuwa, to jinkirta mai, tausaya mai, domin shi ma abun yana cikin zuciyar shi. Duk mutumin da ya ɗauki bashi kuma da niyyar zai biya wannan bashin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai taimaka mai ya biya. Amma duk wanda dama ya ɗauki bashi ba da niyyar biya ba, to shi kan dama Allah zai kuntata mai, ba zai samu hanyar biya shi ba. To kenan don haka 'yan kasuwa, ku tausaya ma talakawan da suke ƙasa gare ku, Sa'an nan manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda 'yan ƙananan 'yan kasuwa ke zuwa wajen suna amsar bashi, kuma ku tausaya ma waɗannan 'yan kasuwa. Wanda kuka gane cewa ba ɓata muku dukiya yayi ba, a'a, abin da ya gagara ya biya, to ku tausaya mai, ku jinkirta mai zuwa wani lokaci, da fatan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tausaya muku ranar alkiyama. Amma in ka ɗauka dukiya dai ta wuce, ka biya ni abina dan baka san lokacin da samu dukiya ba, ai bai sani ba. Amma kai ma din ai dukiyar Allah ne da ya baka, wani abu kai ma Allah ya baka ita, wata kwalliya kai ma Allah ko wata rawa kai ma Allah ka burge Allah, Allah ya baka. A'a, ganin dama Allah ne ya ɗauki dukiyar ya baka. Kuma yanda kake ganin cewa kana da wannan dukiyar, ana iya waye gari gobe dukiyar ta fita daga hannunka ta koma wajen wannan wanda kake kuntata ma. A wayi gari yanzu kuma shi ne ke da kuɗin, kai sai ka zo wajen shi wajen amsar bashi. To idan ya ce zai rama abin da kai yi mai, yaya rayuwar za ta kasance? Idan mutane suka ce za su dinga rama duk mugunta da ƙetar da aka yi musu, sai suka riƙe a zuciya suka ce sai sun rama, da Allah yaya rayuwar za ta kasance? Rayuwar za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. Da haka irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke cikin ƙasa, kuma sai Allah ta'ala wanda yake sama ya tausaya muku. Allah ka tausaya muna. Thumma aqiba bima ya'ti, sannan Allah ta'ala yake so ya hada ko ya hada bisa ga zancen da yake zuwa, lil muhafazati ala jami'i ma taqaddama, domin dan adam ko mutane su kiyaye dukkanin bayanai, dukkanin hukunce-hukunce, dukkanin umarni da dukkanin hane-hane wanda Ubangiji ta'ala ya yi. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce, wattaqu yawman turja'una.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani ini, ku tsoraci inin nan, wane wuni? Turja'una, wanda za a mayar da ku, fihi, a cikinsa, ila Allah, zuwa ga Allah. Huwa yawmul qiyama, shine ini na ranar alkiyama. Wato kenan dukkanin hukunce-hukuncen da Allah ta'ala ya muna bayani, shari'o'in da Allah ya gaya muna, umarnin da Allah ya bamu, kenan mu yi ƙoƙarin bin su saboda abin da zai zo gobe alkiyama. Sannan dukkanin hane-hane wanda Allah ta'ala ya hane mu, su ma mu hannu daga barin su saboda abin da zai zo gobe alkiyama. Don haka sai Allah ya haɗo duka ya ce, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ini wanda za a mai da ku a cikinsa zuwa ga Allah. Malamai suka ce wannan aya ta fuskar a sabke aya, wato sabkar ayoyi ɗungurungum, aya gaba ɗaya ta sabka, malamai suka ce wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta sabka a cikin Alƙur'ani. Wato bayan ita ba a ƙara sabke aya guda ɗaya tal ba a wajen sabke ayoyi na Alƙur'ani. An fahimta? Domin wajen sabke Alƙur'ani ya danganci ababe kamar haka. Ana iya sabke aya guda, Ubangiji ta'ala ya turo mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah da aya guda ko da wasu ayoyi, ko kuma a sabke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sura gaba ɗaya ɗungurungum. To ita a ɓangaren sabkar ayoyi, wannan aya ita ce aya ta ƙarshe a wajen sabka, in ji wasu malamai. An fahimta ko? Amma in aka ce sauke sura, a ce sura kammalalla, wadda ita kuma a sauke sura kammalalla bayan ita ba a ƙara sauke sura a cike ba, ita ce Suratul Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kenan sura ce ɗungurungum. Ita kuma a ɓangaren sabka surori ita ce sura ta ƙarshe a wajen sabka. Allah ya shirya da mu. Thumma tuwaffa, Allah ya ce sa'an nan za a cika muku a wannan ini, kullu nafsin, za a cika ma kowace rai, jaza'u ma kasabat, sakamakon abin da ta aikata a nan duniya, ai amilat, wanda ta aikata, min khairin, na alkhairi ne, aw wa sharrin, ko kuma sharri ne, wa hum la yuzlamuna, ba tare da an zalunce su ba. Saka ba tare da an zalunce su ba, za a cika ma kowace rai abin da ta aikata.
Wa fi ma ya'ti, daga abin da zai zo yanzu, ta'alimatun, Ubangiji ta'ala zai karantar da mu ne likayfiyati mu'amalati aqd ad-dayn, yanda ake kulla bashi, yanda ake yin yarjejeniya ta bashi. Kaga can baya duka abubuwa da yawa an kai muna bayanai, hukunce hukunce da yawa. Yanzu har an zo yanzu, tunda muna kasuwanci, muna yin abubuwa, kulle kullen ciniki, to yaya ake kulle ciniki? Wa kitabatihi, da kuma yanda ake rubuta shi, wal ishhadu alaihi, da kuma kafa shaidu a kansa, saunan lil mali, domin kiyaye dukiya, wa hifdhan lil irdi, da kuma kiyaye mutunci, wa tashilan lil qada, da kuma sauƙaƙawa a wajen yin hukunci. Waqtan niza'i, lokacin da aka samu hayaniya ta kabre tsakanin wanda ya ba da bashi da wanda aka ba bashi, fil khusumati, a wajen husuma. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Haka. Wannan aya ita ake ce ma ayatul dayn, wato ayal bashi, wadda ta yi bayani yaya ake ƙulla yarjejeniya game da bashi. Na farko kenan. Na biyu, wannan aya ita ce aya mafi tsawo a cikin ayoyin Alƙur'ani rankatakaf. Duka cikin Alƙur'ani wannan aya ta fi kowace aya tsawo, domin ita kaɗai shafi guda take ɗauka na Alƙur'ani. Da haka ta fi dukkanin ayoyin Alƙur'ani tsayi. Na'am, a nan kwanan baya cikin karatu mun kawo kissa bisa ga wata ƙadiyya da ta afku tsakanin malamin da ya rubuta wannan littafi, shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, alƙalin alƙalai na Najeriya a lokacinsa, shine alƙalin alƙalai, ma'ana shine shugaban alƙalai na Najeriya rankatakaf. Wasu mutum biyu sun yi rigima game da bashi. Guda ya ba guda rancen kuɗi, ajiyar kuɗi, afwan, ya ba guda ajiyar kuɗi, zuwa wani lokaci yake so ya anshi kuɗinsa. Yanzu da lokacin yayi, kamar yadda muka karanta kissar, da lokacin yayi sai ya zo ya ce mai, "Wane, ba na ajiya ta da na baka." Sai ya ce mai, "A'a, ni baka bani ajiya ba." Ya ce, "Dibo wane, na baka ajiya, kai dai ba ni ajiya ta." Ya ce, "Ai sai ka kawo shaida wanda zai kafa shaida akan cewa lallai na ka bani ajiya." Sai ce, "A'a, ban da shaida mutum haka Cewa na baka ajiya, amma shi Allah yana shaida. Sai ce, eh, Allah yana shaida, amma ni baka bani kuɗi ba. Ya ce to shikenan. Sai ya zo ya samu marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya gaya mai, ya ce alƙali, ga wani na bashi ajiyar kuɗi, yanzu na zo na ce bani kuɗi na, ya ce min ban bashi kuɗi ba. Ni ko har ga Allah, Allah ya san na bashi kuɗi. Sai malai ce to a kirawo shi, tunda in shari'a za a yi bisa ga gaskiya, ɓangare biyu ake saurare, da wanda ya kawo ƙara da wanda aka kawo ƙarar shi. Dole sai an saurare su, sa'an nan za a yi shari'a. Amma wata shari'a da ake yi, in ka zo ka iska wannan shari'a, kai da kanka mutum ka san babu gaskiya cikinta. Akwai wata shari'a da ake yi wanda mu mun ganta, wanda da an zo yin ta, wanda ya kawo ƙara da ya yi magana, kai da ka tashi magana sai a ce a kai ba a san maganar ka, ba shi abi ne kawai, ko kuma kaza ne kawai, ba a san magana. Kana a ce a babu magana, ko kai ana magana kana magana, kai ku liƙe mishi. Sai a tura mutum sun luru a liƙe, wai ba a son magana tai. Tun daga nan ka san zalunci ne, babu gaskiya. Tabbas ko da an kawo ƙarar mutum bai da gaskiya, lalle bai da gaskiya, an ka kawo ƙarar shi, to kai mai shari'a dole ne ka saurari duka ɓangare guda biyu. Wannan dole ne, saurari wanda ya kawo ƙara, sa'annan ka saurari wanda aka kawo ƙarar shi. Wanda ya kawo ƙara ya ƙare bayani, wanda aka kawo ƙara a tambaye shi, to kai haka ne ko ba haka bane? Eh, haka ne. To kaga babu magana yanzu, babu magana a saurari shi tunda ya tabbatar ko al-iqraru. Malaman usulu suka ce al-iqraru aqwa min ash-shahada. Idan mutum aka kawo ƙarar shi bisa ga abu, ya tabbatar da cewa haka ne, to ba magana kawo shaida. Amma sai ya ce ba haka bane, to sai a ce to bismillah, ina ka bayani. Sai a saurare shi kuma aji. Kenan lokacin da alƙali ya saurare su duka biyu, ga wannan lokaci yake gane wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Don haka waɗannan mutanen guda biyu da suke husuma bisa ga an ba da ajiya, wance ce ba a ba shi ajiya ba, malai ce to a kirawo shi. Yanzu da aka kirawo shi, sai malai ya tambaye shi, ya aka yi, wane ya ce ya baka ajiyar kuɗi, kuma kai ka ce bai baka ajiya ba, haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce eh, ni bai bani ajiya ba. Bai baka ajiya ba? Eh, bai bani ajiya ba. To kai kaji yace baka bashi ajiya ba. Yace malam, ni na bashi ajiya. To wa a shaida? Yace a'a, ni ban da shaida cewa gashi na bashi ajiya, amma Allah yana shaida na. Kuma ni lokacin da duk bashi kuɗin nan, duk bashi wannan ajiyar, da ni da shi ƙarƙashin wata itaciya ne muka zauna duk bashi. Sai malam ya ce a kana da shaida ai, tunda har ƙarƙashin itaciya ne. Malam ya ce to a tai a kira mai wannan itaciyar ta zo ta yi mai ta ba da shaida, ta a kira itaciya. Sai shi wanda aka ce an ba ajiyar ya yi musu ba a bashi ba, sai ce malam, itaciyar na nesa ne take, ba kusa ba ne. Ko malam ya ce ka ce ba a baka ba, to mukamai kuɗi ne, eh, mukamai ajiyar, tunda har ka san akwai itaciya wurin, kuma har ka san wurin da itaciyar take nesa ne, to mukamai kuɗi ne, mukamai ajiyar. Shari'a ba ta kare ba. To amma yanzu inda an ta yi wata wani keke ne, a yi kaza a yi kaza, yaushe za a hidda hukunci? Sai ka ji an ce an daga shari'a sai nan da 13 ga watan Disamba an daga shari'a. Yau in abu yake ga hili, ga shi ga fili, ba magana daga shari'a, kawai ga yadda abun yake, magana ta kare. Me yasa na kawo wannan? Shine nan saboda bayani da malam yayi a nan cikin bayanin shi na cewa ita wannan bashi ko ajiya da an ka bada, in an ka rubuta, to haka zai na da sauƙi a wajen kafa shaida, tun da gashi a rubuce. Sa'annan kuma yana kariya ga dukiyar wanda ya bada ajiya. Wanda ya bada ajiyar dukiyar shi kenan, wanda an ka ba ajiya ba zai cinye ta ba, tun daga abin a rubuce. Na biyu, sannan akwai kariyar mutunci. Menene mutunci? Shi wanda aka ce an ba, in gaskiya ne an bashi, kaga babu laifi. In kuma ba gaskiya bane, kazafi ne aka mai na cewa an bashi wannan kuɗin, kaga an ci mai mutunci. To amma in abun yana rubuce, babu cin mutunci a wurin. Na uku, sannan akwai sauƙaƙawa Wajen yin shari'a, ko da hayaniya, rigima ta kaure tsakanin wanda ya bada ajiya da wanda aka ba ajiya, ko da an samu rishin yarda cewa guda ya yi musu akan ba a bada ba, to in abin gashi nan a rubuce, kaga yana da sauƙi. To kaga wannan hanya ce ta musulunci, wannan musulunci ne ya karantar da mu shi bisa ga abin da shahi yarjejeniya ta bashi ko ajiya. To amma sai muka yi sakaci muka bar shi, sai Turawa suka zo suka ɗauke, sai aka kai wannan cikin bankuna aka aji. Yau in ka zo ka kawo kuɗinka, sai an rubuta an aji, an rubuta ka kawo, kayi versement kaza kaza kaza, date da waye da waye, an aji. Ran da ka zo ka kawo livret, in livret ne, in kuma wani abu ne ka kawo, a duba coordonnées a gani haka ne ko ba haka bane, sa'an a ɗauko a baka. An fahimta? To dalilin haka shi yasa muka kawo wannan ɗan guntun labari na abin da ya afku lokacin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza tadayantum, idan kuka yi mu'amala bisa ga abin da ya shahi bashi, bidainin, wato ga bashi, an gane ko, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci da kuka sanya ma lokaci, zuwa ga wani ajali wanda kuka sanya ma suna, ka ba da bashin kaza zuwa lokaci kaza, to sai a rubuta. Allah ya ce faktubuhu, ku rubuta shi. Ka ba wani jika kaza bashi, ko ka ba wani jika kaza ajiya, to sai a ɗauko takarda sai a rubuta, ni wane na ba wane ajiyar kaza, rana kaza, lokaci kaza, sai ka yi tauƙi'i, ma'ana sai ka yi signature. Sa'annan shi wanda aka ba ajiya sai ya zo ya rubuta, ni wane ɗan wane, wane ya bani bashin kaza ko ya bani ajiyar kaza rana kaza daidai lokaci kaza, shi ma sai ya yi tauƙi'i, shikenan sai a ɗauki takarda a ta yi aji. Kai ka riƙe guda, shi ya riƙe guda. An gane ko? Kenan radda duk ka zo kan lokacin ya cika na amsar bashi, in ya zo sai ka zo da takardarka, wane ba ni abina da ke hannunka, sai a ɗauko takarda, gashi magana ta ƙare. In yayi musu sai a kai wajen alƙali da wannan takardar, gashi ga shaida, ga preuve na cewa na bashi bashi ko na bashi ajiyar abu kaza. Da haka Allah ya ce to faktubuhu, ku rubuta shi. An gane ko? Isti'naqan wa raddan lin naza'a, domin kaucewa rigima da jayayya. Wal yaktub, idan za a rubuta wannan bashin, to a samu wanda zai rubuta bainakum, tsakaninku ku masu yin bashin, a samu wanda zai rubuta a tsakaninku, katibun bil adl, mai rubutu ya rubuta da adalci. Ba mamaki me yasa Allah ya kawo cewa a nemo mai rubutu ya rubuta tsakaninku. Ya yiwu guda ya iya karatu, guda bai iya karatu ba. Tunda an ka ta rubuta yalla da yaren boko za a rubuta, to guda ya iya karatun boko, guda bai iya karatun boko ba. Wanda ya ba da bashi shi bai iya karatun boko ba, amma wanda ya karbi bashin ko wanda ya karbi ajiyan shi ya iya karatun boko. Sai kai da ka bada, tunda baka iya karatun boko ba, sai ka ce mai to wane rubuta. To shi da ya zo rubutawa, ka ba shi jika 100, sai ya sa jika 10, tunda ya san baka san karatu ba, baka iya rubutawa. Sannan ka ba shi jika 100 ne akan cewa bayan wata 5 zai baka, sai ya sa maka ka ba shi jika 10 bayan shekara 10. Ai baka yi karatu ba. Yalla shi kuma ya fuskanci cewa nan da shekara 10, yalla duk abin da ake, kila ka mutu, kila an samu dai wata matsala. An fahimta? Tunda baka iya rubutu ba, kai baka iya ba, shi bai iya ba. To sai Allah ya ce a'a, ku nemo mai rubutu tsakaninku. Yaktub bainakum katibun bil adl, ku nemo mai rubutu tsakaninku wanda kun kai yarda da shi, shi ma wancan ya yarda da shi, sai ya zo ya rubuta abin da kun kai yarjejeniya a tsakaninku. To shi kuma mai rubutun idan zai rubuta sai ya zamanto mai adalci, in ji Allah. Katibun bil adl, ya zamanto mai rubutu ne da adalci, bil haqqi, da gaskiya, fi kitabati, a cikin rubutunsa, la yazidu fil mal, kar yayi ƙari a cikin dukiya, wal ajal, ko kuma kar yayi ƙari a cikin lokacin da aka bada na yawan yarjejeniyar, wala yanqus, kuma kar ya rage. Wala ya'ba katibun. Allah ce to kai kuma mai rubutu da aka ce ka zo ka rubuta yarjejeniya ta bashi ko ta ciniki ko ta wani ajiya tsakanin mutane guda biyu, to wala ya'ba, karka ki rubutawa. Wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah.
Idan an kira ka ka rubuta, to kar ka ki zuwa ka rubuta yanda Allah ya abin da Allah ya sanar da kai. Kaga duka ɓangarorin guda biyu dai abun duka ne. In aka kira ka rubutu, baka cewa kawai mu ban ga aiki babu ni ciki dai ba iya shi ba, rigima ku can ku yabi ku. A'a, in an ka kira ka da sunan mai rubutu tsakanin mutane guda biyu ta wata yarjejeniya, ka zo ka rubuta, amma rubutun ka yi shi yadda Allah ya sanar da kai, kuma ka yi adalci cikin rubutu. Shi ne Allah ya ce wala ya aba, ai wala yamtani katibun, wanda zai rubutu, min an yaktuba, ya rubuta, idza du'iya ilaiha, idan an kira shi zuwa ga wannan rubutun, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi, ai faddalahu, kamar yadda Allah ya fifita shi, bil kitabati, da wannan rubutun. Fala yabkhal biha, kar yayi rowa, kar yayi rowa, tunda ilimi Allah ya bashi ilimi, to kar ya rowa ilimin. Ilimin da Allah ya bashi ne wannan rubutun, ya zo ya yi shi da wannan ilimin da Allah ya bashi, kar ya kiya, ya zo ya rubuta shi. Falyaktub, ya rubuta, wal yumlil, sa'annan shi kuma mai shifta ya yi shifta. Kun san shifta da Hausa? Mai shifta na ai Hausawa ne ko? Tunda akwai yalla ba a rasa gobira gobira da yan arawa arawa da adarawa adarawa. Su dai dama ƴan uwan zabar ma ba Hausa suke ji ba, ba Hausawa ba ne, jin tare su kai ko idan ba su san shi ba su ba laifi ba ne. Amma kai ba Hausa me shifta? Ba kai na tambaya ba, bari hagarara ta kaga aran ma ya saurin zaburuwa. Amma ka gani shi ne bayanin da mun kai jiya wajen koyan ilimi. Da za a ga a koyar da mutane abubuwa da yaransu, yana da sauƙin fahimta da kuma yin aiki da shi. Amma sai a gaya musu shi da yaran wasu mutane, wanda in ka zo gaya mutum wannan abin da yaran shi bai sani ba. Amma yanzu da ka gaya mai da yaran wancan, sai shi ce, "Ah, oh, c'est comme ça, oui, oui, oui." Eh, an gane ko? Shifta shi ne dictée. Ai kun san dictée ko? Kana haɗi ana ne ana rubuta ko wancan na haɗi kana rubuta, shi ne shifta da Hausa. Dictée, imla da Larabci ake cewa imla, ana faɗi ana rubutawa. To shine wal yumlil, ya ayi shifta, a samu cikinku kai wanda ka ba da bashi ka faɗi a rubuta, kai wanda ka amshi bashi kai ma ka faɗi naka bayanin duka a rubuta lokaci guda. Shine Ubangiji ta'ala ya ce falyaktub wal yumlil allazi alaihi alhaq, wanda yake da haƙƙi na yayi shifta bisa ga abin da za a rubuta, ai bi ma'ana ayyum liyal katiba, yayi ma mai rubutu wannan shiftar, allazi alaihi alhaq, wanda yake allazi li annahu almashhud, domin shi yanzu ya zama to kawai mai ba da shaida ne alaihi gare su. Fa yaqra, sai ya karanta, li ya'lama ma alaihi, domin li ya'lama ma alaihi, domin shi mai rubutun ya san abin da ake kan wancan dan ya rubuta. Wal yattaqillaha, kuma shi ne shifta ya ji tsoron Allah. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah mahaliccinsa, fi imla'ihi, a wajen yin shifta, a wajen yin diktan abin da zai faɗi. Wala yabkhas minhu shay'an, kar ya rage komi a ciki. Bi ma'ana an samu mutane guda biyu ne sun kulle yarjejeniya na kasuwanci ko na bashi. To sai ya zamanto shi wanda zai yin rubutun, ana ji, shi wanda zai rubuta da aka nemo ya rubuta, shi ba Faranshe ne, bakin mutum ne amma da kan Turawa. Eh, shi da Faranshe bai iya, in ana mai Hausa shi bai iya rubuta da Hausa ba. In ka karanta mai yaren manzan Allah ma bai iya, bai san shi ba. Kun gane Hausa? Ha? Bai iya rubuta da Hausa, kuma bai iya rubutawa da Larabci. Ko kuma tunda misali in muka ɗauki ƙasarmu yanzu, duk abin da ya zamanto za a ɗauke shi administrative man, sai an kai shi wajen hukuma. Me yake dole sai an yi shi da me? En français. In ka zo ka rubuta shi da Hausa, mai kan ade karanta mai bai da wani valeur. Ko in ka rubuta da Larabci, shi ma dai duka abin da za a ce maka, il faut traduire quoi, eh, il faut traduire ça. Sai an mai sai zuwa ga Faransanci. To yanzu shi wanda zai yi rubutun da Faransai zai rubuta kenan, wanda zai faɗi magana abin da za a rubuta da mi zai faɗi? Da Faransanci. To sai cikinsu guda biyu wanda suka kulle yarjejeniyar, gudan shi bai jin Faransanci, Ko kakanninmu ne waɗancan na daji. Shi ɗan kasuwa ne kawai, shi magana bonjour bonsoir shi bai da alaka da wannan, bai san su ba. Kenan yanzu kai da za ka yi shifta, kai da za ka faɗa abin da za a rubuta, abin da shi mai rubutu zai rubuta, to kai ne Allah ta'ala ya ce ma in za ka yi to ka yi adalci, ka yi gaskiya, kar ka rage kuma kar ka ƙara, kar ka faɗi kuma abin da ba shi ba. An gane ko? Kuma kar ka rage, wala yabkhas minhu shay'a, kar ka rage komai a cikin sa. Fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan, in wanda zai faɗi abin da za a rubuta wawa ne, bebe, wanda bai iya magana ba, shi wanda ake so ya faɗi abin da za a rubuta bai iya magana ba, an gane ko? Au da'ifan, ko rauni gare shi, ma'ana yana da raunin ire waɗannan abubuwan, shi bai waye a cikin su ƙwarai ba, yana da rauni a ciki. To sai Allah ta'ala ya ce aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma shi da kanshi ma bai iya yin magana, bai ma iya faɗin abin da za a rubuta. To sai ya ce, Allah ya ce falyumlil waliyuhu, to sai a samu waliyansa, ma'ana waliyansa shi wanda ke da dukiyar, alhaji mai kuɗi, shi gashi da kuɗi amma alhajin ƙauye ne, wayannan abubuwan da ake da rubutu da wasu faransai faransai shi bai san su ba. To yana da ɗa'ai wanda yake babba, ko yana da ɗan uwa wanda yake tare da shi, to sai ya kawo ɗan uwan shi ce to kaiwa ne, sai ka gaya mai ga abin da muka yi, ka faɗa mai sai a rubuta. Shine wali falyumlil waliyuhu bil adl. To shi kuma waliyin sai ya zo ya faɗi abin da za a rubuta, to shi ma kuma sai ya yi adalci, dan kar ya zo kila shi bai kuɗin ne amince mai ne yayi, amma shi kuma yana ganin ga hanyar samun kuɗi. E yalla mai kuɗin dama kila ya hana mai dan samu dan wani abu, to yanzu tunda an jayo shi yayi shifta, yayi diktan abin da za a rubuta, to bari ya dan ƙara wani abu shi ma, wannan tsakanin shi da wancan ne kenan. Lokacin da abu ya kankama sai a cire mai nashi rabo. An gane ko? Kaga ya akwai zalunci. To shine Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adl, wanda zai yi shiftan yayi shifta bisa ga adalci. Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, lokacin da duk kuke kulla wannan yarjejeniyar, ai gashi Allah ya ce a rubuta, in aka yi rubutu ai magana ta kare ko? Amma sai Allah ya ce wastashhidu, ku kafa shaidu guda biyu, ai ashidu ala daini, ku kafa masu shaida akan bashi, shahidaini wato masu shaida guda biyu, hadiraini kuma su halarci waqtal aqdi, lokacin da ake kulla bashin. Ku samu mutane guda biyu ku zo ku sanya su a matsayin shaida, duk da ga rubutu kuma ga wasu mutane guda biyu. Ya yiwu abin da aka rubuta takardar ta samu matsala, ko kai taka ta ɓace ko ta wancan ta ɓace, akwai masu shaida guda biyu. Ya yiwu waɗannan masu shaidan guda biyu lokacin da ake so a yi abin babu su, duk sun ɓace, in ma duk sun mutu, in ma dai wata larura ta same su, duk ba sa nan, sai a ɗauko takarda. Kenan dai duk yanda aka yi cikin abu guda biyu ba a rasa guda. An gane ko? To da haka Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ai bil ghayn bil ayn min al muslimina, wato al ahrar, ku nemo daga cikin musulmi waɗanda suke diya ne na ƙwarai, ku sanya su a cikin wannan shaidar. Fa in lam yakuna, idan masu shaidar ba su kasance rajulaini ba, mazaje guda biyu, an nemi shaida na maza guda biyu an rasa, fa rajulun, Allah ce to sai ku nemo namiji guda, wa imra'atani, da mace biyu. Namiji guda da mace biyu. Kenan shaidar namiji guda tana matsayin shaidar mace nawa ne? Biyu. An gane? Inda namiji guda zai ba da shaida, to sai an nemi mace biyu. Siyakin wannan aya, ya shahaduna li ajal, wanda za su shaida bisa ga wannan abin zuwa ga wannan lokaci. Ya shahadu, wanda za su ba da shaida, mimman tardauna, su ma waɗanda za su ba da shaidan, Allah ya ce daga cikin waɗanda kuka yarda da su, mina shuhada'i, daga cikin masu ba da shaida, ai tardaunahu, wanda kun yarda musu, lidaini lidinihi, saboda addinin su ko addinin mai ba da shaidan nan, wa adalatihi, da kuma cewa mutum ne adili, wa ta'addudin li ajli ajal, da kuma kirge bisa ga lokacin da ya kamata a biya wannan bashi. Me yasa Allah ya ce namiji guda da mace biyu? Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma, mata kwakwalwarsu tana da rauni, to ya yi guda daga cikin su ya ta mance wani abu, fato zakira ihdahuma al-ukhra, sai gudan ta tunatar da ita. In an ka zo ana magana, sai gudan ta ce oh, yaushe an kai haka ne ke ko wagga?
Eh, gyara ko ke ko ha ke ko lantu ni ba nan ga an kai abin ga shekaran jiya ko ba da mun ka saka an kai a oke haka nan nawa. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai guda ta mance, sai guda ta tunatar da ita. An fahimta? Kuna gane karatun? Ai bai da tsauri, ai ko Hausa ba ta da tauri yawa. Shine Allah ya ce fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai guda ta tunatar da guda annasiya wadda ta manta. Wa jumlatul azkar, mala ya ce hada mazaje mahallul illa ay litudhakkira, domin ta tunatar da an dallat wa dakhalat ala dalal, ta bace ko ta shiga cikin wahali, li'annahu sababu, domin shi wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce a sa guda biyu. Wa fi qira'atin bi kasrin anta dilla, anta dhilla ihdahuma al-ukhra. Na'am, sai Allah ya ce wala ya aba shuhada'u, su duk wanda aka sa da sunan ba da shaida, in aka kira ka da sunan ba da shaida to karka ke ba da shaida. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, idan aka kira mutane, aka kire mutum da sunan ba da shaida, to kar ya ki zuwa ba da shaida. An gane ko? Yani kar ya ki ila tahammul shahada, wajen ɗaukar shaida, wa ada'iha, da bayar da ita, yazo ya ba da ita. Wala tasamu, Allah ce kar ku karkata an taktubuhu, wajen rubutawa, ku zo ku rubuta, ai ma shahidtum, abin da kuka ba da shaida alayya akan sa, bil haqqi, da gaskiya, li kathrati wuqu'i dhalika, saboda irin ire-iren waɗannan abubuwan sun afku da yawa. Kar ku ki rubutawa, sagiran kana, abin nan bashin nan ƙarami ne, au kabiran, ko babba ne, duk yadda bashin yake, duk yadda bashin yake, duk yadda yarjejeniyar take, karama ce ko babba, Allah ce ku rubuta, ku rubuta ta ila ajalihi, zuwa ga lokacin da za a biya wannan bashin. Zalikum, Allah ce rubuta wannan yarjejeniyan, ku rubuta shi, aqsatu, shi yafi zama adalci, tunda abin da an ka samu a rubuce shi yafi zama adalci. Aqsatu inda Allah, shi yafi zama adalci, wa aqwam, kuma shi yafi ƙarfi li shahadat, a wajen ba da shaida. Wa adna, sa'annan shi yafi kusanci gare ku, Allah tartabu, ba za ku shakka bisa ga abin da kuka ba da ba. Wanda ya ba da bashi bai koma yana shakka, ni wani nawa nan baka ran nan, ka 50 ta ko shika 30, ya koma yana shakka. To amma da ya ja abin yana rubuce, kenan babu shakka. Da an ɗauko a jika 50 nan baka wane, to kaza, lokaci yayi, shikenan. Kenan an tadil menene Ubangiji ta'ala ya ce zalika aqsatu inda Allah wa adna Allah tartabu, wato ba za ku shakka bisa ga abin da kuka bayar da bashi akai ko kuma yarjeniya ba. Illa, sai dai abin da kai ya zama ba zai kai sai kun rubuta ba, dan ba ku rubuta shi ba, an takuna, wannan yarjejeniya ta kasance tijaratan hadiratan, wani kasuwanci ne kuke yi kai tsaye a lokaci guda. Kun tafi Dubai wurin siyan kaya, yanzu kuka tafi wurin siyan kaya, da kai da mutum kuka tafi wurin siyan kaya, to sai ya zamanto kai kuɗinka sun ƙare, amma wancan yana da sauran kuɗi, kuma shi ma in yace ya baka wannan kuɗin, yayu ba zai idda siyan kayan da zai siya ba. To yanzu ya za a yi a wannan wurin? To shine Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai in kasuwanci ne kuke yi hadir a lokaci guda, tudirunaha bainakum, tudirunaha, wanda kuke jujjuya shi, bainakum, a tsakaninku, to falaysa alaikum junahun alla taktubuha, babu laifi dan ba ku rubuta ba, tunda kasuwanci kuke yi, kun haɗa gwiwa ne kuna kasuwanci. Yalla wannan ya iya kasuwanci amma bai da kuɗi, kai ko ga ka da kuɗi amma baka iya kasuwanci ba. Ai ana yi haka ko? Kaga mutum gashi da kuɗi amma bai iya kasuwanci ba. Shi kuma wannan ya karanto commerce, da ya tashi karatun commerce tun daga Niger sai da ya kai Burundi shi karatu yadda aka sarrafa kuɗi. Ya shayo jami'a har ta cika mai ciki, amma kuma kuɗin sun ƙi samuwa, balle ya sarrafa su. To yanzu sai ka ɗauki kuɗinka sai ka bashi. Kenan tsakaninku ne, kuna yi ne tsakaninku. Yana in aka saida shi ya ɗauki kashi guda, kai ka ɗauki kashi guda, uwa kuɗi a sa mata kashi guda. An gane ko? Kenan in aka samu riba, ribar da aka samu sai aka sa ta uku. Ni mai kuɗi in ɗauki kashi guda, Kai da kai yi kasuwanci, saboda kai da adda wahalar kasuwanci, kai ma ka ɗauki kashi guda. Sa'annan ita uwar kuɗin da ake juyawa, ita ma aje mata kashi guda, saboda ko ta kwana sai aje mata kashi guda. Tudirunaha bainakum. To sai Allah ya ce falaysa alaikum junahun alla taktubuha, ita babu laihi dan ba ku rubuta ba. Amma Allah ya ce wa ashhidu, duk da haka ku kafa shaida, idza tabaya'tum, yayin da kuka yi kasuwanci ku kafa shaida. Duk da haka ko ba a rubuta ba, a dai kafa shaida. Shi wanda aka ba kuɗin, mutane su san cewa a'a, kuɗin wane wane ne, shi abin da an nashi kasuwanci ne yake yi, amma asalin kuɗin wane wane ne, dan kar mai afkuwa ta afku a waye gari gobe ya ce ai kuɗin nashi ne, alhali kuma shi da kai ne dama ya san ba nashi ba ne. To duk da haka Allah ya ce wa ashhidu, ku kafa shaida, idza tabaya'tum, in ku har kun kai kasuwanci, alaihi, akan shi, game da wannan al'amari. Wala yudarra katibun, shi wanda ke rubutun shaida kar ya cuta, wala shahid, haka nan mai kafa shaida shi ma kar ya cuta. Daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu, da wanda ke rubutu da wanda ke ba da shaida, duka kar wanda ya cuta. Wa in taf'alu, Allah ce in kuka hanu, fa innahu fusuqun bikum, ba ku biyan da Allah ya ce ku yi ba, kuka yi yadda kuka ga dama, to laifi ne akan ku, domin khurujun an ta'a, kun fita ne daga yi wa Allah madaukakin sarki biyayya bisa ga abin da ke na gaskiya. Fa innahu fusuqun bikum kenan. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, fi amrihi, bisa ga abin da Allah ya umurce ku, wa nahyihi, da kuma abin da Allah ya hane ku. Wa yu'allimukumullahu, Allah yana koyar da ku, yana sanar da ku abin da ya zamanto shi zai gyara muku rayuwarku, shi zai gyara muku al'amuranku na duniya da lahira. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ya kasance masani ne akan dukkan komai. Sai Allah ya ce:
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Gaskiya ne.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Wancan bayanin da muka ɗauko wanda ba mu idda ba muka shiga cikin wani, wanda bayani ne? Bari gani kuna tare da ni. Ai akwai bayanin da na ɗauko sai na gucire. Na'am, a'a, na yanzu dai, yanzu yanzu nan, na wanda kun ka tai Dubai, kun tai Dubai ku biyu. Ai ana cikin bayanin sai ni kace shi saboda amsa shi tana gaba, shi yasa sai ni kace, sai ni shiga cikin wanda muke bisa gare. Yalla kun gane, to bisa gare za mu yanzu. Wa in kuntum ala safari, Allah ce in kuna cikin halin tafiya, kenan kun tayi Dubai ko kun tayi China ko kun tayi wata ƙasa wurin siyayya, walam tajidu katiban, amma babu kuma wanda zai muku rubutun yarjejeniya abin da kun ka kulla tsakaninku, farihanu, Allah ce ku sai ku ba da me ake cewa rihan, shine kaga Hausa za ta bacewa, dogame a me za ta bacewa ko ajiza kamar ya jingina, sai ku ba da jingina. A gane ko? Sai ku ba da jingina wani abu. Kai ka amshi kaza gare shi saboda bai da, saboda baka da kudinka sun kare, to sai ka ɗauki wani abu sai ka bashi cikin kayanka, sai ka ce to wane riƙe wannan, in muka koma ni samu kuɗinka sai in baka, kai kuma sai ka bani abina. Yalla kun fahimta? Shine fa in kuntum ala wa in kuntum ala safari, in kuna cikin halin tafiya, ai musafirina, kuna cikin hali na tafiya, wata dayantum, kuna so ku kulla yarjejeniya bashi a tsakaninku, amma walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta muku wannan yarjejeniyar ba, to farihanun, sai ku ainihin ba da jingina. An gane ko? A wata riwaya ana karanta a nan, a riwaya Hafsu an ce farihanun, amma a wata riwaya ana karanta shi farahanun, ana mara'un da ha'un duka a yi musu fataha, sai a ce farahanun makabuta. An gane ko? Sai ku ba da jingina wanda za a riƙe a matsayin wannan abin da kuka bayar na ainihin bashi. Fa in amina ba'dukum ba'dan, amma kuma halyo Idan kuma ɓangare guda ya amince ma gudan ɓangaren, ay da'inil madini, shi wanda zai bada bashi ya amince ma wanda ya bada bashi akai ne, ala haqqi, bisa ga haƙƙinsa, falam yurattibu falam yartahinuhu, dan haka bai bashi jingina ba. Warrahinu almurtahin, shi kuma wanda yake bada jingina shine wanda zai amshi bashi nan ya bada jingina, dan haka bai amsa ba. Walam yashhad alaihi fi rahani, kuma babu wata shaida da za a kafa akan wannan jinginan. To sai Allah ya ce in aka dawo, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, shi wanda an ka amincewa an ka bashi abu, ba a karɓi bashi ba, a karɓi jingina gare shi ba, to ya maida amanar da ya karɓa ta bashin da ya karɓa ga hannun wani. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Sai Allah ce wala taktumu shahada, ku wa masu bada shaida, kar ku ɓoye shaidar da Allah ya daura muku akai, bisa ga shaidar da za ku bada bisa ga wannan yarjejeniya ta bashi, to kar ku ɓoye ta. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaida, fa innahu athimun qalbuhu, Allah ce to yayi zunubi, yayi zunubi. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne bisa ga abin da kuke aikatawa. La yakhfa alaihi shay'un minhu, babu abin da yake buya ga Allah daga cikin duk abin da kuka aikata. Nan za mu kwana. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi. Wanda yake na kuskure ne kuma, Allah ka gafarta muna. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu, ya gafarta muna, ya ji kan uwayenmu da kakanninmu da ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya. Mu kuma da muka rage, idan tamu ta yi, Allah ka samu cika da imani. Muna roƙo ga Allah, muna tawassuli da waɗannan karatuttuka da ibada da muke a cikin wannan wata mai albarka, dukkanin ƴan uwa marasa lafiya, ya Ubangiji ta'ala ka ba su lafiya. Wayanda ke da lafiya kuma, Allah ka albarkace mu da lafiyar da ka ba mu, ka ba mu ikon yin ibada da wannan lafiya. Ƴan uwa da suke ɗaukar nauyin waɗannan karatuttuka, ya Ubangiji ka ƙara ma dukiyarsu albarka. Masu gidan radiyo su ma da suke ƙoƙari a cikin wannan aiki, ya Ubangiji ka ƙara musu kuzari, ka sanya musu haƙuri, kuma ka sanya ma rayuwarmu da tasu gabaki ɗaya albarka. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka raya mu muna musulmi, ka kashe mu masu imani, ka haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ka sauko mana alkhairai masu ɗimbin yawa. Allah, duk masu nufin mu da alkhairi, Allah ka kawo mana su. Waɗanda suke nufin mu da shari, Allah bayinka ne, ba su gagare ka ba. Idan masu shiriwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shiriwa bane kuma, Allah kai ka san da zaka yi da su, mun kai ƙarar su, ya Allah kai muna maganin su. Waɗancan da suke zalunta ƴan uwanmu na Filistin, ya Allah ta'ala ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki. Ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.